Masu sauraro, barkanmu da saduwa da ku a wani sabon shirin na cikin wannan tasha tamu mai albarka, wato Ƙasar Hausa 24. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha, sai ka daure ka danna subscribe da kuma alaman ƙararrawa domin sanar da kai sababbin ayyukanmu da zarar mun ɗora. Sannan mai sauraro yana daman bibiyanmu a shafukanmu na sada zumunta irin Facebook Ƙasar Hausa da kuma Instagram Ƙasar Hausa da kuma Twitter @ƙasarHausa da kuma shafinmu na WhatsApp mai suna Labaran Ƙasar Hausa, ko kuma ɗungurungum za ka iya bibiyanmu a website ɗinmu mai suna ƙasarhausa.com. Chelsea mun yi farar dabara, cewar mai koyarwar ƙungiyar wato Thomas. Sauraro, kafin ci gaba da labarin wannan ɗan wasa wato Aubameyang wanda ya koma ƙungiyar Chelsea daga ƙungiyar Barcelona. Za ku ji mu ɗauke da wasannin da za a buga su a gobe Asabar, wato 3 ga watan 9 na wannan shekara da muke ciki. Da farko za mu leƙa gasar Premier League ta ƙasar Ingila. A gobe da ƙarfe 1:30 na rana Everton za ta buga wasa da kuma ƙungiyar Liverpool. Kuma da ƙarfe 4 na yamma Brentford za ta buga da Leeds. Hudun ne kuma Chelsea ita ma za ta buga da West Ham. Newcastle kuma za ta buga da Crystal Palace duka a ƙarfe 4. Sai kuma Nottingham za ta buga da Bournemouth. Sai kuma Tottenham za ta buga da takwararta Fulham. Sai ƙungiyar ƙafa ta Wales za ta buga da Southampton duka a ƙarfe 4 na yamma. Kuma da ƙarfe 6:30 na yamma Aston Villa za ta buga da Manchester City. Sai kuma gasar La Liga da ake buga ta a Spain. Ƙarfe 4:15 Real Madrid za ta buga da Real Betis. Sai kuma da ƙarfe 6:30 na yamma Real Sociedad za ta buga da Atletico Madrid. Sai kuma da ƙarfe 9 na dare inda Sevilla za ta karɓi baƙuncin Barcelona. Mai sauraro bai manta ba, muna labari ne akan Aubameyang da ya ƙara dawowa Premier a karo na biyu bayan da ya leƙa ƙasar Spain ya buga wasa a Barcelona. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta ƙarƙare ciniki da ɗan wasan gaba wato Aubameyang daga Barcelona a kan zunzurutun kuɗi Euro miliyan 10. Ɗan wasan gaban ya ci ƙwallo 79 a wasanni 95 da ya buga a Dortmund a ƙarƙashin mai koyarwar wato na Chelsea na yanzu, wanda a wancan shekarun yake can Dortmund kafin izuwansa Arsenal a shekarar 2018. Ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Gabon bai tashi daga Arsenal cikin kwanciyar hankali ba sakamakon rashin jituwa da suka samu da mai horarwar ƙungiyar wato Mikel Arteta. Ya bar ƙungiyar ne sakamakon rashin ɗa'a da hukunce-hukuncen mai horarwar ƙungiyar wato Mikel Arteta a shekarar 2021. Kuma abin da mai koyarwar ƙungiyar ta Chelsea na yanzu ya faɗa akan Aubameyang. Mai koyarwar ƙungiyar wato Thomas da wasa ya yi yunƙurin ɗaukan ɗan wasan a lokacin da sauran 'yan wasansa suna tsorata, wanda zai goya namba 9 bayan tafiyar Lukaku Inter Milan da ke Serie A a ƙasar Italy. 'Yan wasa kamar Lukaku, Abraham da Gonzalo Higuain da Alvaro Morata dukansu sun kasa bawa gora ruwa. Sai dai mai horarwar yana da ƙarfin gwiwa akan abin da Aubameyang ka iya yi a ƙungiyar. Mai horarwar ya tabbatarwa da duniya cewa ɗan wasan gaban ba mai tsoro ba ne ta kowane ɓangare. Girman lamba ko kuma tsammani daga maƙiya ba ya sa shi ya razana. Ya ce a shirye yake a kodayaushe ya ba da gudunmawa wajen gina tarihin kansa. Don haka goya namba 9 a gare shi tamkar wata jarumta ce. Kamar yadda Thomas ya ƙara bayyanawa cewa Aubameyang yaro ne mai ƙwazo sosai kuma kullum yana kasancewa a shirye domin cikar burinsa. Ɗan wasan gaban Aubameyang ya ce zai dawo Premier a karo na biyu tare da ƙudurorruka masu kyau. Zai taka rawa sosai tamkar ma a ce bai yi komai ba a Arsenal. Daga ɓangaren ƙungiyar ta Chelsea kuma cewa ta yi dole ne ta fara da ɗan wasa na gaba wato Mings, kana daga bisani wani sati sai su fara da wannan baƙo nasu mai suna Aubameyang. To sai dai mu ce Allah ya bawa mai rabo sa'a a wannan kakar wasa ta bana.
Da haka kuma muka kawo ƙarshen labaran namu na yanzu, sai wani lokaci za ku je mu da ɗauke da wani labaran wasannin na daban. A madadin abokan aiki Awal da kuma Kabiru K Plus, ni da na gabatar Adamu Sa'idu nake ce da ku mu kasance cikin ƙoshin lafiya, mu kasance tare da ku gobe.